Rundunar Sojan Najeriya ta ce dakarunta sun kama wani mutum da ake zargi da yi wa 'yan ƙungiyar Boko Haram safarar takin zamani. Dakaru na rundunar Operation Haɗin Kai sun cafke Yusuf Sale ranar Juma'a a ƙauyen Bayamari da ke ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe, a cewar wata sanarwa daga kakakin rundunar sojojin, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu. Ya ce an kama mutumin ɗauke da buhu 38 na takin zamani mai nauyin kilogiram 50 kowane ɗaya. Bayan an kama su, ya tabbatar kuma da cewar ya aikata wannan laifi. Tuni gwamnati ta haramta amfani da takin zamani na urea saboda 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga suna amfani da shi wajen ƙera abubuwan fashewa. Minista Nwachukwu ya tabbatar da wannan al'amari. To Allah ba mu zama lafiya dai, Allah kuma ya taimaki sojan Najeriya. Kar ka manta a ƙarshe ka danna mana subscribe.